الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Baz a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 11 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 14 ga watan tara 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratul Qasas. Wannan shine zama na 13 a cikin wannan sura. Da izinin Allah za mu tashi aya ta 82. Kafin nan muna addu'a Allah subhanahu wataala ya mana jagora akan abin da za mu karanta, ya dace da daidai, ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa da suka aiko suna neman addu'a, muna addu'a Allah ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Wanda suke fama da matsaloli, Allah ya yi mana baki ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki da wadata a ƙasar mu, tabbatar mana da imanin mu, ya kare mu da sharrin masu shar daga sharrin masu sharri, ya ba mu damana mai albarka, ya ba mu shekara mai albarka. Kafin nan wani ya aiko tambaya akan wai wa'azi da ake yi kafin zuwan liman a ranar Juma'a farilla ne ko sunna? To amsa akan wannan, na farko dai ba farilla ba ne. Sannan ɓangaren sunna, ba a samu a koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallama ya karantar da cewa kafin liman ya zo wani daga cikin sahabbai ya zo ya gabatar da wa'azi kafin zuwan liman, ba a samu ba a sunna. Sai dai malamai sun tattauna akan to ya halatta a yi ko bai halatta ba. Wasu daga cikin malamai suke ganin ba laifi, tunda abu ne na tunatarwa. Shi wa'azi ana yin sa ne idan an ga amfaninsa. Fa zakir inna fa'atiz zikira, ka tunatar idan har tunatarwan za ta yi amfani. To lokaci ne da jama'a suke taruwa daga gurere daban-daban, da haka ba laifi suka ce dan an gabatar da wa'azi. Amma da yawa daga cikin malamai, cikinsu akwai Muhammad Nasiruddin Albani, shi yana ganin cewa bid'a ne ma yin wannan wa'azin kafin zuwan liman, saboda akwai abin da shari'a ta tanada a yi a wannan lokacin. Akwai abubuwa da shari'a ta bayar, in ka zo masallaci ga irin abubuwa da ya kamata a ce kayi, irin abin nan karatun Suratul Kahfi da abin da ya shafi azkar da istighfari da sauran abubuwa. To idan wani ya zo yana wa'azi, kaga zai shigaltar da kai daga wannan, saboda za ka tsaya ka saurare shi, ba za ka samu damar yin wannan abin da ake buƙatar kai a wannan lokacin ba. Zaka shi yana ganin bid'a ne. Wasu kuma malaman suna ganin cewa babu laifi dan an yi. Ni na fi karkata zuwa ga cewa a bar shi yafi, a bar shi yafi. Amma wanda ya yi kuma ba zan ce mishi dan mi ba, tunda akwai malaman da suke ganin ba laifi dan an yi. Malam zai tashi inda muka tsaya, aya ta 82: wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wayka anna Allaha yabsutu ar-rizqa liman yasha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في دلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين.
Na'am.
ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون.
Wannan ci gaba ne na abin da muka ɗauko a darasinmu na ƙarshe game da ƙissar Ƙaruna, wanda Allah yake ba mu labari cewa lallai Ƙaruna ya kasance daga cikin 'yan uwan Annabi Musa, amma kuma sai ya yi zalunci a kansu. Allah ya ce kuma mun ba shi wani abu na dukiya, taskokin arziki, mun ba shi dukiya, wato taska-taska na arziki, wanda har ya kasance makullansa suna nauyayar tawaga ta mutane majiya ƙarfi. A yayin da mutanensa suka yi masa wa'azi, suka ce masa kada ka yi alfahari, kada ka yi farin ciki irin na nuna alfahari, domin Allah baya son masu alfahari. Suka ce masa ka nema daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya baka, ka nemi gidan lahira, ka nufaci gidan neman gidan lahira da abin da Allah subhanahu wata'ala ya baka na arziki, kuma kada ka manta rabanka na duniya. Suka ce masa kuma ka kyautata kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya kyautata zuwa gare ka, kada ka zama mai nufin yaɗa ɓanna a ban ƙasa, domin lalle Allah baya son maɓannata. Da ya tashi ba su amsa sai ya ce ai kaɗai wannan dukiyar an bani shine akan ilimi da nake da shi, saboda ina da ilimi ne Allah subhanahu wata'ala ya bani wannan dukiyar. Allah ya ce shin bai san cewa hakika Allah subhanahu wata'ala ya hallaka waɗanda suka wuce kafinsa na ƙarnoni da dama, waɗanda sun fi shi ƙarfi kuma sun fi shi yawan tara dukiya? Sannan kuma ba a tambayar masu laifi game da laifinsu a ranar gobe kiyama. Shin bai san da haka ba? Malamai suka ce ya sani.
Tunda yana tare da Annabi Musa, Annabi Musa ya karantar da su tarihin al'ummomin da suka gabata, amma duk da haka ya taurare, ya yi girman kai saboda zalunci da kuma ƙetare iyaka. Ya fita akan mutanensa a cikin ado, ya yi hawa irin wanda sarakuna suke yi, tare da fadawa, tare da bayinsa. Ya fito cikin ado da tarin dukiya. Waɗanda suke da sha'awar duniya, suke da manufar rayuwar duniya, suke son rayuwar duniya, suka ce ina ma a ce Allah ya ba mu irin abin da aka ba wa Ƙaruna, ina ma a ce an ba mu irin abin da aka ba wa Ƙaruna. Lalle shi Ƙaruna ma'abocin rabo ne mai girma. Masu ilimi da suka ji sai suka ce musu, kai canku, ai sakamakon da yake wajen Allah shine mafi alkhairi. Sakamakon Allah shine mafi alkhairi, amma ga wanda ya yi imani kuma ya aikata aikin kirki. Ba kowa yake samun wannan sakamakon ba sai masu haƙuri. Ƙaruna, Allah ya ce sai muka shafe da shi da gidansa gaba ɗaya, muka shafe ƙasa, aka shafe ƙasa game da su, ma'ana aka yi girgizan ƙasa, ƙasa ta tsage da shi da gidan duka suka nitse. Kuma kana lahu min fi'atin yansurunahu, kasance ba da wata tawaga da za su taimake shi. Kuma kana min almuntasirin, kun bai kasance daga cikin wanda za su taimaki kansu ba. To ci gaba sai ya ce wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi, kuma sai wa'incan da suke gurin samun matsayinsa a jiya, wanda suke cewa ya laita lana misla ma utiya Qarunu, ina ma a ce muna da irin abin da aka bawa Qarun. Waɗanda suke gurin samun matsayinsa bil amsi a jiya, sai suka wayi gari suna cewa wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha. Wannan wai din wasu malamai suka ce tashbihi ne laisa ala aslihi, tashbihun ne wanda mun san ka'anna tufidu tashbih. Wai ka'anna in zaka fassara shi da yadda yake a asalinsa, kamar dai Allah subhanahu wataala yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so. Da haka suka ce tashbihi ne amma laisa ala aslihi, almuradu bihi at-tahqiq, abin da ake nufi da shi tabbatarwa. Ai inna Allah yabsutu rizqa liman yasha, tabbas Allah yana shimfiɗa arziki ne ga wanda ya so. Al-imam al-Fakhr, kamar da mai tafsiri ya kawo a nan, Fakhruddin Razi, yake cewa ilam anna wai, ka sani kalmar wai da ta zo a cikin wannan ayar, kalimatun mafsula an ka'anna, kalima ce da take rababbiya daga ka'anna, ba tare suke ba. Wajen rubutu ne dai a rasmul Usmani aka haɗa su, amma asalinsu kalmomi ne daban-daban. Wai kalma ce mai zaman kanta, ka'anna kuma kalma ce mai zaman kanta. Yace wa hiya kalimatun musta'mala inda at-tanabbuhi lil khat'i wa izhar at-tanaddum. Ce kalma ce da ake amfani da ita lokacin faɗakarwa game da wani kuskure da mutum yayi, ko kuma lokacin da mutum zai bayyana nadamarsa akan wani abu, sai ya ce wai. To sun yi nadama ne, ya ce lamma shahadul khasfa, a yayin da suka ga wannan kisfewar ko kuma wannan shafewar da aka yi da Ƙaruna da dukiyarsa da gidansa, aka shafe ƙasa da su, suka nitse cikin ƙasa. Da suka ga wannan abin da ya faru, tanabbahu li khat'ihim, to sai suka faɗaku game da kuskurensu na sha'awar matsayinsa. Faƙalu, su ne suka ce wai. Sun maƙala, sannan ya ce ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha, Allah subhanahu wata'ala yana tabbatar da arziki ga wanda ya so. Mana tabbas Allah subhanahu wata'ala yana shimfiɗa arziki ne liman yasha, ga wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayansa, bi hasabi mashi'atihi wa hikmatihi wa qada'ihi ibtila'an wa fitna, da gwargwadon mashi'arsa da hikimarsa da hukuntawarsa, a matsayin jarrabawa da kuma fitina ga wanda aka jarabce shi da wannan arzikin, don a nuna shi ma arziki fitina ne, jarrabawa ne. A lokacin ne suka gane cewa abin nan da aka ba wa Ƙarunu ba wai dan kasancewarsa ya cancanta ba ne, kamar da yake faɗa, inna ma utituhu ala ilmin indi. A lokacin suka gane ashe ba haka ba ne, ashe ba wai ya samu arzikin ba ne saboda ilimi da yake da shi. Arzikin da ya samu Allah ne ya shimfiɗa shi gare shi. Annallaha yabsutu rizqa liman yasha, Allah shi yake shimfiɗa arziki ga wanda ya so, Ba wayansa ba ne, ba iliminsa ba ne ya bashi. Shi ma da ya samu arzikin sai suka gane cewa shi Allah ne ya bashi. Kuma haka lamarin Ubangiji yake, yana shimfida arziki ga wanda ya so. Shi yasa malamai suke cewa a nan za mu fahimci cewa gurin wani abu na jin daɗin rayuwar duniya yana bayyana ga mutum cewa wani guri ne ko wani abu ne da bai da tabbas. Idan mutum ya ƙwalla Faransa ga rayuwar duniya ko ya ƙwalla Faransa ga wani abu na ƙawa ta rayuwar duniya, arziki ne, matsayi ne, mulki ne, kuma menene, mutum ya ƙwalla Faransa ga wannan, to sai ya samu abin kuma sai ya ga cewa ashe ba ma wani abu ba ne, ashe ba wani abu ba ne da mutum zai rabu da addininsa saboda shi, ashe ba wani abu ba ne da mutum zai rabu da mutuncinsa saboda shi. Wannan ka jarraba a kan kanka ka gani, za ka ji kana gurin wani abu har ma ka ɗora ganin in ba ka same shi ba ma kai kamar kai in baka samu, in baka mama wannan cimma wannan gurin, kamar ma ba za ka iya rayuwa ba, haka kake ji. In dai ba wannan abin ka samu ba, kamar ma ba za ka taɓa jin daɗin rayuwarka ba. To kuma sai Allah ya baka wannan abu, sai ya baka shi sai kaga ashe ba ma komai ba ne. Ke wani abun ma sai Allah ya baka shi sai kai nadama, ina ma Allah bai baka ba. Abinda da neman sa kake ruwa a jallo, wani ma har tsafi yake dan ya samu wannan abun, wani ya zubda mutuncinsa dan ya samu wannan abun na duniya, ya lalata alaƙarsa, ya lalata zumuncinsa da danginsa, duk dan ya samu wannan abun. Sai ya same shi kuma daga baya dawo yana da dama. Da ana maka ita duniya kaman kawalwalniya ne, kawalwalniya. Wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a wajada Allah indahu fawafahu hisaba. Yace misalin waɗanda suka kafirta, ayyukansu kamar kawalwalniya. In kana tafiya a cikin sahara ko a gurin da yake daji ne, zaka hango ruwa a nesa, sai ka ta ganin wani abu kamar ruwa. Zafin rana sai ya riƙa nuna wani abu daga nesa kamar ruwa. Wanda yake jin kishirwa, tsananin kishirwa, in ya hango wannan ruwan sai ya tsammanin ruwa ne da gaske. Ya ta kwazo, yana sauri, yana kashe kansa, yana wahala, sai ya je gurin da ya hango ruwan, lam yajidhu shay'a, sai ya samu ashe ba komai ba ne, ba ruwa ba ne. Wajar Allah indahu fa wafahu hisabahu. Mutuwa ta riske shi, Allah ya sakanka masa da aikin da ya aikata. To haka lamarin duniya yake. Mace ce zaka hango kai ta gani in dai ba ka aure ta ba, to kai duniyan nan baka more ba. Ka bata da wancan, ka bata da wancan, ka lalata, sai ka aure ta kuma sai ka ga ashe ba komai bace. Ƙarshe ma watakila ma ta zama sanadiyar kamuwarka da wasu cututtuka na hawan jini, ta bata maka rai da sauransu. Haka wani matsayi ne kake hangowa kai ta gani in ba ka samu wannan matsayin ba, to kai baka kai ba komai ba ne. Sai Allah ya baka matsayin, sai kaga ka dawo ma kana da dama, ina ma baka karɓi wannan matsayin ba. Wannan dan a nuna maka cewa shi mata'ud duniya, abubuwa na jin daɗin rayuwar duniya, ka bari ya zo maka, kar ka zama mai hankoro da ƙwazo na cewa sai ka cin masa ko sai ka nemo shi da kanka, wanda yunƙurin yin hakan sai ya jefa mutum cikin matsala. Sannan a nan ana tabbatar da mashi'a ta Ubangiji, ka annallaha yabsutu rizqa liman yasha. Allah yana tabbatar da arziki ga wanda ya so. Ana tabbatar da mashi'a, ita kuma mashi'ar Ubangiji akwai yaushe tana tare da hikima ne. Duk abin da Allah ya so ya kasance, to akwai hikima da ta sa ya so ya kasance din. Ka annallaha yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi. Tabbas Allah yana shimfida arziki ga wanda ya so daga bayansa, wa yaqdir, kuma yana kuntatawa ga wanda ya so. Shi ma wanda aka kuntata masa arzikin dan a jarraba shi ne, dan a gwada shi ne a gani zai yi haƙuri ko zai yi raki, ko zai tafi ta tsafi ya ce sai ya yi kuɗi ta kowace hanya, ko ya tafi ta sata, ko ya tafi ta yaudara, ko ya tafi ta 419 dan ya yi kuɗi. Shi ma dai jarraba shi ne aka yi. Kuma ko ya je ya yi abin da ya yi ɗin, ba zai samu sama da abin da Allah ya rubuta masa ba. Duk abin da za ka yi wajen ka yi arzikta kanka, ba abin da za ka samu sai abin da Allah ya rubuta maka. In ka bi hanyar da bata dace ba, kaga ka samu, to dama Allah ya rubuta za ka samu. Ko da baka bi wannan hanyar ba sai ka samu. Wannan shine ka'ida. Dan in Allah bai rubuta ba, ba za ka samu ba. Kenan gara mutum ya tsaya ya bi Allah, ya bi hanyar Allah, ya bi dokar Allah, sai Allah ya sada shi da arzikinsa ta hanyar da ta dace. Malam Fakhruddin abin nan malam ya ci gaba cewa a laula amanna Allah alaina la khasafa bina. Allah ya ci gaba da cewa laula amanna Allah alaina la khasafa bina.
Yana hakaito abin da wa'annan mutanen suke cewa in ba dan Allah subhanahu wata'ala yayi mana baiwa ba, la khasafa bina, to da ya shafe kasa tare da mu. Ai laula lutfullahi bina, ba dan tausayawar Allah game da mu ba, la khasafa bina kama khasafa bi Qarun, to da ya shafe kasa tare da mu kamar da ya shafe kasa tare da Qarun. Li anna wadadna an nakuna mislahu, saboda mu mun yi gurin mu zamo kamar shi. To inda Allah ya mayar da mu kamar shi din, to da yanzu tare da mu aka shafe ƙasar nan. Kaga sun yi i'tirafi da kyautar da Allah ya musu. Allah ya musu baiwa ta yadda bai mayar da su irin Karuna ba. Wannan wata baiwa ce Allah ya musu, dan inda ya mayar da su irin Karuna kamar da suka so, to da yanzu me, da yanzu an shafe kasa da su. Wanda shi ke tabbatar maka da faɗin Allah ta'ala: asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Akwai tsammanin ku kyamaci abu, ashe alkhairi ne gare ku. Akwai tsammanin kuma ku so wani abu, amma kuma sharri ne gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kaga su sun so su samu matsayi irin na Qarun, ashe wannan matsayin sharri ne. Inda sun same shi, to da suna daga cikin waɗanda aka hallaka. Da aka suka ce wai ka annahu la yuflihul kafirun, ce tabbas kafirai ba sa cin nasara, kafirai ba sa cin nasara. Ka annahu la yuflihul kafirun, wato kafirai ba sa cin nasara, ma'ana shine menene ya rubuta nan? Inda Allah ko wai ka annahu la yuflihul kafiruna inda Allah. Nan wani dugo ne ya zo nan kasa, kamar Abdullahi ne, inda Allah ne. So wai ka annahu la yuflihul kafiruna inda Allah, ya ce kafirai ba sa cin nasara a gurin Allah, la fi dunya wala fil akhirah, ba sa cin nasara ko a duniya ko a lahira. A duniya kafirai ba sa cin nasara, ko sun ci nasara a karan farko, to kuma ƙarshe al'amarin zai zo ya juye, ta lalace. A karan farko Allah zai su ga kamar sun samu nasara don su ƙara rubtawa, su ƙara faɗawa da ka, sai sun tsunduma har iya wuya, sai al'amarin ya juye. Wannan shi yake nuna maka kenan idan har kafirai ba sa cin nasara a duniya da lahira, to akasin su muminai su ne wanda suke cin nasara a duniya da lahira. In har an kore cin nasara daga kafirai, to wannan zai tabbatar da ita gawa ga masu imani. Haka muminai su suke cin nasara a cikin al'amuransu a duniya da lahira. Allah ya samu daga cikinsu. Allah ya ce tilka darul akhirah, wancan shine gidan lahira. Yace ya'ani aljanna, yana nufin aljanna. Wancan shine gidan lahira. Aka yi ishara zuwa ga aljanna da ismul ishara lil ba'id, wanda shine tilka, dan a nuna ɗaukakar matsayinta. Wancan shine gidan aljanna. Domin ɗan adam yana da gidaje guda huɗu ne. Gida na farko shine gidansa a cikin cikin mahaifiyarsa. Gida na biyu shine gidansa na duniya. Gida na uku shine gidansa na barzakh. Gida na huɗu shine kuma gidan lahira. Gidan lahiran kuma ɗayan biyu ne, ko wuta ko aljanna. To aljanna ita ce gidan lahira. Ce waccan aljannar ita ce gidan lahira. Naj'aluha lillazina yuriduna uluwan, naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Muna sanya wannan gidan ga waɗanda ba sa nufin ɗaukaka da girman kai a ban ƙasa. Lillazina la yuriduna uluwan fil ardi ay ta'azzuman wa tajabburan, wanda ba sa nufin neman wani abu na nuna girma da kangara a ban ƙasa. Sawa'un wato uluwan ne ala awamirillah ko uluwan ne ala ibadillah. Don uluwan yana iya zama gida biyu, akwai uluwun ala awamirillah, akwai uluwun ala ibadillah. Akwai nuna girman kai game da bin umarnin Allah, mutum ya yi girman kai ya ƙi bin umarnin Allah. Akwai kuma nuna girman kai ga bayan Allah, mutum ya riƙa nuna wa bayan Allah girman kai, yana nuna musu su ba komai ba ne, su ba kowa ba ne. To wanda Allah yake ba wa gidan aljanna su ne waɗanda suke kaskantar da kansu ga Allah ta hanyar bauta masa, suke kuma kaskantar da kansu ga bayan Allah masu imani ta hanyar yi musu tawali'u irin tawali'un da Allah ya yarda da shi. To irin waɗannan su Allah yake ba wa gidan aljanna.
Allah yana bayar da gidan aljanna ga waɗanda ba sa nufin ɗaukaka da girman kai a ban ƙasa, wala fasada, kuma ba sa nufin fasadi. Al'ulu ala ibadillah, ɗaukaka, nuna ɗaukaka da girman kai akan bayan Allah yana kasancewa ta hanyoyi daban-daban. Yana kasancewa ta hanyar dukiya. Allah ya ba mutum tarin dukiya, to sai dukiyar ta tashi ɗagawa, sai ya riƙa nuna wa mutane isa da girman kai, ya taka wancan, ya karya wancan, ya ture wancan da mota. In kayi magana ya ce diyar ka ai miliyan 10 ne, wani abu ne, saboda shi yana da kuɗi, yana nuna wa mutane isa da girman kai. Wani kuma yana nuna isa da girman kan ne saboda Allah ya ba shi ƙarfi, sai ya riƙa nuna isa saboda ƙarfi da yake da shi, ya san ba wanda ya iya karawa da shi. Wani kuma yana nuna isa da girman kai saboda ilimi da Allah ya bashi, ko ilimin duniya. Wani ma kuma ya girman kai da ilimi na lahira, Allah ya bashi ilimin addini kuma ya riƙa girman kai ga waɗanda Allah bai ba su ilimin ba. Wani yana yin girman kai da nuna ɗaukaka ga mutane saboda dangi, saboda Allah ya bashi dangi, tarin mabiya. Allah ya bashi mabiya wanda suke danginsa na jini da wanda ba nashi ba, amma sun zama mabiya gare shi, to sai ya riƙa nuna girman kai da alfahari da wannan. Wani kuma yana nuna girman kai da ɗaukaka akan mutane ta hanyar mulki, saboda Allah ya bashi matsayi, ya bashi mulki. To ire-iren wa'annan dukkan su ba su da rabo a lahira. Kowanne zai rasa rabonsa na lahira da gwargwadon abin da yake tare da shi na girman kai. Dan Allah ya ce rabon lahira naj'alu, wato muna sanya shi ne lillazina la yuriduna uluwan fil ard. Rabo na lahira wanda shine aljanna, muna sanya shi ne ga wanda ba sa nufin ɗaukaka da girman kai a ban ƙasa. Ɗaukaka da girman kai kuma yana faruwa ta hanyar yi wa bautar Allah girman kai, yi wa Allah girman kai ka ki bauta masa, da kuma yi wa bayan Allah girman kai. Yi wa bayan Allah girman kai kuma yana faruwa ta dalilin wa'annan abubuwa da muka lissafa. Wala fasada, haka kuma ba sa nufin banna a ban ƙasa, ayi amalan bil ma'asi, waɗanda ba sa nufin aiki game da sabon Allah subhanahu wataala. Kaga shi na farkon mustakbirun ne muta'alin fi nafsihi. Na farkon shi mai girman kai ne, mai nuna isa, mai ji da girman kai a karan kansa. Allah ya ce aljanna ba tashi bace. Shi kuma wannan na biyun ba kamar wancan ba ne, sai zama kamar akasin wancan. Shi ba damuwa ya da wani ɗaukaka da girma da kaza ba, amma shi abin da yake buƙata fajirci, fajirci da abubuwa na saban Allah. Shi wannan shine manufarsa. To duka biyun Allah ya kore musu gidan lahira. Da wanda shi ɗaukaka da girman kai, wannan abin da yake nufi kenan, da wanda kuma fasadi da banna ta hanyar saba wa Allah a ban ƙasa, wannan shine abin da yake nufi. Kullum zaka samu duk inda aikin banna yake, can yake, can yake ba da gudunmuwa, can yake taimakawa saboda a ci gaba da yaɗa banna a ban ƙasa. To wai duk wa'annan guda biyun, duk wa'annan niyoyin guda biyun niyoyi ne wanda ba su da kyau. Iradatul ulu wa iradatul fasad, nufin ɗaukaka da nufin fasadi, duk manufofi ne wanda ba su da kyau. A nan sai zama akwai yabo ga wanda baya nufin ɗaukaka a duniya game da ayyukansa da yake aikatawa, kuma baya nufin fasadi. Sai zama akwai yabo ga wannan. Sai zama yabon da aka yi masa ya fi girma fiye da yabon wanda baya girman kai baya fasadi. Shi wannan baya nuna girman kai baya fasadi, shi ma abin yabo ne. Amma yabo akan wanda baya nufi ko a ransa baya nufin fasadi kuma baya nufin ɗaukaka, to yabansa ya fi girma akan wanda baya yi. Mun fahimci wannan? Domin ta'iwa wannan baya yi ne saboda ba damar yin. Ta'iwa baya yi, baya nuna ɗaukaka a ban ƙasa, baya neman ɗaukaka, sannan kuma baya neman fasadi a ban ƙasa. Amma ya yi haka ne saboda baya da tamakkuni, baya da dama, bai samu sababi daga cikin sababban da za su sa ya yi ba, shi yasa baya yi. Wataƙila inda zai samu sababin da ya yi. To kaga shi yabo a kansa bai zama kammalalle ba, kamar wanda shi ko a ransa ma baya nufin haka. A ransa baya nufin fasadi, a ransa baya nufin ɗaukaka, ko a ransa yana yin aikinsa ne don Allah ba don neman ɗaukaka ba. Yana yin aikinsa ne, abubuwan da yake yana yi don Allah ba don yin wani abu na fasadi ko ɓanna ba. Baya ƙoƙarin yaɗa fasadi kuma baya ƙoƙarin neman girma da ɗaukaka, ko a ransa baya nufin haka.
Wannan yabo a kansa ya fi girma fiye da wanda a yi ne baya yi, amma watakila inda zai samu dama da yayi. Sannan ana nuna mana cewa ashe niyya tana da tasiri akan aiki. Niyya tana da tasiri. Ashe ana lura da niyyar mutum. Mutumin da ya kasance baya nufin ɓanna a ban ƙasa, baya nufin ɗaukaka, baya nufin ɓanna, wannan niyyar tashi za ta ƙara masa ɗaukaka da daraja fiye da wanda yi ne baya yi, watakila saboda bai samu dama ba ne. Sannan ya nuna cewa ayyukan saɓo suna zama sababin janyo fasadi a ban ƙasa. Saɓo shine sababin fasadi. Zahar al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Banna ta bayyana a sarari da teku ko a cikin birane da ƙauyuka saboda abin da hannayen mutane suke aikatawa. Ashe zunubi yana zama sababin fasadi da banna a ban ƙasa. Wannan kamar ana maka ishara ne cewa mu guji ayyukan sabo domin su suke janyo fasadi da banna a ban ƙasa. Shi yasa Allah ya kore aljanna, gidan lahira, daga barin wa'innan waɗanda suke neman ɗaukaka. Wannan shine damuwarsu, ɗaukaka a duniya, da kuma wanda manufarsu shine fasadi a ban ƙasa. Allah ya ce wannan aljanna ba rabansu bace. Ita aljanna muna sanya ta ne ga wanda ba sa nufin ɗaukaka a ban ƙasa kuma ba sa nufin fasadi. Wal aqibatu lil muttaqin, kuma ƙarshen ƙwarai wanda shine aljanna na masu takawa ne. Ƙarshen ƙwarai yana tabbata ne ga masu takawa. Sai dai akibar tana kasancewa ga mai takawa bi'tibari shakhsihi wa amalihi ahyanan, wani lokacin kuma bi'tibari amalihi duna shakhsihi. Wani lokacin aqiba tana kasancewa ga mai takawa a abin da ya shafi shakhsiyarsa da aikinsa. Kaga a duniya ya ci nasara, sannan kuma aikinsa ya ci nasara, abin da yake kira zuwa gare shi ya ci nasara, shi da kansa ya ci nasara. An yi gwagwarmaya, an sha wahala, an sha wahala, amma kuma ƙarshe a cimma nasara. Shi kansa ya mori wannan nasarar, sannan kuma aikinsa da yake ƙoƙarin karantarwa, ke tallatawa, wanda shine da'awa, shi ma ta ci nasara. Wani kuma aƙibar za ta kasance akan aikinsa kaɗai, amma ban da shakhsiyarsa. Ta iwa zai mutu ne a cikin gwagwarmayar, yana cikin aikin tabbatar da gaskiya, yana cikin aikin tabbatar da sunna, har ya mutu sunnar bata samu tabbatuwa ba, amma ko bayan mutuwarsa za ta tabbata. Gane wannan? Idan ta tabbata to aƙiba ta zama tashi. Don wani zai iya zuwa ya ƙalubalance ka, ce kuna cewa aƙiba ta masu takawa ce, amma kuma muna ganin gashi nan mutane suna mutuwa wajen yaɗa musulunci, mutane suna mutuwa wajen yaɗa sunna, to ina aƙibar take? Yace abin da ake nufi da aƙibar, ko su su ci nasara ko kuma aikin su ya ci nasara, ko su ci nasara da aikin tare duka, su kansu su ci nasara, aikin su ya ci nasara, ko su mutu su bar aikin su ya ci nasara. Duk wanda ya ɗora tubalin yaɗa sunna ya mutu ya bar almajirai, za su ɗora daga inda ya tsaya har ya zuwa lokacin da wannan sunnar za ta ci nasara. Duk abin da aka samu na ci gaba a cikin wannan da'awa da ya assasa yana da kamushu. Duk abin da aka samu yana da kamushu. Kaga shi bai ci nasara ba a rayuwarsa, amma aikin da ya gina na takawa ya yi mai ya ci nasara. Wannan yana faruwa. Kenan dole ne fala budda an yanjaha amalu. Duk mutumin da yake mai takawa, mai aikin takawa, mai yada takawa, to dole tabbas sai aikinsa ya ci nasara. Wannan alkawari ne na Allah. Ko da bayan mutuwarsa ne sai aikinsa ya ci nasara. Ko da shi shakhsiyan bai ci amfanin abun ba a rayuwarsa, to amma da'awar sai ta ci nasara. Wannan a duniya kenan. Haka kuma a lahira zai ci nasara, Allah subhanahu wataala ya shigar da shi aljanna. To kaga wannan kwadai yana nuna mana falalan takawa. Takawa kuma shine kiyaye dokokin Allah, bin dokokin Allah da kiyaye dokokin Allah da kiran mutane zuwa gaban Allah. Wannan abu ne wanda yake da matuƙar falala. A nan malam mai tafsiri ya ce qissatun, ga wata kissa nan, ya ce marra Ali bin al-Husayn Zainul Abidin. Ali bin al-Husayn Zainul Abidin ya shuɗe, wato jikan Aliyu ne, shi kuma Aliyu din jikan Husaini ne, kenan jikan jikan Husaini, ana ce masa Aliyu Zainul Abidin. Yace wata rana ya shuɗe, huwa rakibun, yana kan abin hawa, Ya shuɗe ala masakin ya'kuluna kisran lahum, ta gaban wasu mabukata, wasu talakawa suna cin wani busasshen biredi, khubzan jaf, suna cin wata gurasa busasshiya. Fa sallama alaihim, sai ya musu sallama. A matsayinsa na babban mutum sai ya musu sallama. Fada'auhu ila ta'amihim, sai suka ce masa bismillah, ya zo ya ci abincinsu. Fatala hadhihi al-aya, sai karanta wannan ayar: tilka ad-darul akhirah, tilka ad-darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Da ya karanta wannan ayar, thumma nazala, sannan sai ya sauko, wa akala ma'ahum, ya ci abinci tare da su. Duk matsayinsa, kalli girmansa, ahalin baitin manzan Allah ne, yana da mabiyansa tare da shi, babban mutum ne, jagora, limami na musulunci, kuma jagoran al'umma mai yawa. Amma ya sauko ya ci abinci tare da su talakawa, kuma abincin busasshen biredi, busasshiyar gurasa, don kar ya nuna musu mai ɗaukaka, kar ya nuna girma a kansu. Sun ce masa bismillah, ha, me za mu yi da abincin talakawa? Saɓanin masu kuɗinmu na yanzu, ko ɗansu ya shiga gidan makota aka ba shi abinci ya ci, sai su yi ta faɗa, don me za a ba shi abinci? Salon a sa masa cuta, salon a sa masa rashin lafiya. Wai ba sa bari 'ya'yansu su ci abincin talakawa don kada su cutu. To kalli wannan matsayinsa, yana daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga matsayi, ga daraja, ga asali, ga ilimi, amma bai nuna wannan girman ba. Talakawa da suka nemi ya zo ya ci abincinsu, ya sauko ya zo ya ci abinci tare da su. Amma wani ko kai ka gayyace shi walima, inda ya duba ya ga kai talaka ne, ya haka ya haka, sai ga wannan talaka ne, to ba zai je ba, saboda walima ce ta talakawa, mai za a ci, mai na sama ya samu balantana. Amma idan wani mai kuɗi ya yi gayyata, wani shahararre, wani hamshaki, to sai an rasa wurin shiga. In ma kama kara ba za ka samu wuri ba, haka an cika buru saboda mai kuɗi ne, can ne za a je a ɗibi ganima. Amma in talaka ne ba za a je ba. To kaga wannan ulu ne, girman kai ne wannan. Talaka ya gayyace ka ba za ka je ba, amma mai kuɗi ya gayyace ka ka je. Wanda kaga shi ba girman kai ne, in dai har ya zo ya gayyace ka, to manzo Allah ya ce duk wanda aka gayyace shi to ya amsa kira. A hadisin Abi Huraira ya ce duk wanda bai amsa kira ba to ya saba wa baban Qasim, wanda shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kai kana Zaɓi Sonka, wannan ba daidai ba ne ba. Ya sauko ya ci abinci tare da talakawa. Bayan ya ci, sun maƙala, sannan ya ce qad ajabtukum fa ajibuni, to na amsa ga kiranku, ni ma ku amsa nawa kira. Fa hamalahum, da ya ɗauke su akan dabbobi ya tafi da su ila manzilihi, zuwa gidansa. Fa at'amahum wa kasahum wa sarafahum, ya ciyar da su, ya tufatar da su, ya ba su kuɗin kashewa. To ka gani, to haka ake so, wayannan su ya kamata mu yi koyi da su, domin neman girma da ɗaukaka da neman shugabanci akan mutane ya fi cutar da bawa fiye da neman dukiya. An gane ko? Fiye da neman dukiya. Ai akwai masu neman kuɗi ko? Dan an ga wane yana ta neman kuɗi, yana ta neman kuɗi, yayi wannan kasuwanci, yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan, ba za a zarge shi ba ƙwarai, ko kuma yin hakan ba zai cutar da shi ba kamar wanda yake ta gwagwarmayar neman sai ya samu matsayi, sai ya samu mulki. Wannan ya fi cutarwa. Shi yasa ita dukiyar ma kashe ta ake idan a samu mulkin, ya fi cutarwa. Neman matsayi ya fi cutarwa. Talbul wulaya khatarun jiddan, neman shugabanci yana da haɗari. Shi yasa manzo Allah ya ce wa Abu Zar, lokacin da Abu Zar ya ce ala tastamiluni, shin ba za a bani wani matsayi ba? Ba za a bani wani matsayi a cikin shugabanci? Manzo Allah ya ce masa, ya dafa kafadan sai ya ce masa ya Abazar, ya ce ka sani innaha amana, shugabancin nan amana ne, wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama, kuma a ranar gobe kiyama kunya ne da nadama. Illa man akhadha bi haqqiha, sai wanda ya riko da haƙƙin shugabancin.
Wanda ya riko da haƙƙi ya sauke abin da yake kansa na nauyi kaɗai ne zai tsira a ranar gobe kiyama. Za ka ce masa kai mutum ne mai rauni. Mutane magabata da yake sun san haɗarin mulki, gudunsa suke, da ƙarfin tsiya ne ake kawo musu a danna su. Shugabanci ne da ɓangaren addini, hatta limanci da ƙarfin tsiya ne za a janyo a danna ka. Alƙalanci gudu suke yi a cafko ka a danna ka a ce kai ne alƙali dan kai ka cancanta. To duk wanda aka ga cancantarsa aka janyo shi aka ɗora shi shugabanci, to sai Allah ya taimake shi. Amma duk wanda shi ne ya banga-banga ya ce sai shi, ko ba shugabancin me ya ce sai shi, alhali shi da kansa inda za a tsaya a bi ƙa'idodi na tantancewa ya san cewa a kowane sun fi shi cancanta kuma suna nan a gurin, amma ya zo ya bake-bake ya ce sai shi. To irin wannan sai Allah ya bar shi da dubaransa, sai ya kama, sai Allah ya bar shi da dubaransa, yarsa inda ya kama. Ƙarshe kuma wannan abin sai ya kai shi ga hallaka. Allah ya kare mu. To neman ɗaukaka cikin abin da ya shafi sha'anin duniya yana da haɗari, balantana kuma neman ɗaukaka a cikin sha'anin addini kuma ya fi komai haɗari. Neman ɗaukaka a cikin sha'anin addini, ana harkar addini ne don neman aljanna, ana harkar addini ne don neman aljanna. Duk wani abu da za ka yi in dai sunansa addini, to ana yin sa ne don neman yardan Allah, don neman aljanna. Kar ka yadda zuciyarka ta karkata zuwa ga wani aikin addini don ka samu matsayi a ciki, don ka samu girma a ciki, don ka samu ɗaukaka, don ka samu shahara. Kar ka yadda. Wannan haɗari ne ba ƙanƙane ba ga duk wanda zuciyarsa take nuna masa shahara, matsayi, ɗaukaka. To kalle da mutane yau suke ta gwagwarmaya, kana ganin wani kasan abin da yake yi ɗaukaka yake nema, shahara yake nema, ya saba ma wancan, ya ƙaryata wancan, ya ci mutuncin wancan, shi dai dan a san shi. Khalif tu'raf, saba dan a san ka. Wannan haɗari ne. To Allah ta'ala ya ce aljanna muna bayar da ita ga wanda ba sa neman ɗaukaka a ban ƙasa, kuma ba sa neman fasadi, ba sa neman su yaɗa ɓanna. A ƙarshen ƙwarai na masu takawa ne. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. To duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki a ranar gobe kiyama, man ja'a bil hasanati ay yawmal qiyama falahu khairun minha, to yana da mafi alkhairi daga abin da ya zo da shi. Ay thawabullahi khairun min hasanatil abdi, sakamakon Allah ya fi alkhairi fiye da kyakkyawan aikin bawa. Alhasanatu bi ashri amsalha ila 700 di'fin. Kyakkyawan aiki guda ɗaya ana linkawa mutum shi sau 10 har zuwa linki 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha, kuma Allah yana lillinkawa sama da 700 ga wanda ya so, da gwargwadon niyyar mutum da ikhlasinsa. Wa man ja'a bis sayyi'a, shi kuma wanda ya zo da mummunan aiki, fala yujza alladhina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malun, ba a sakan kawa waɗanda suka aikata munanan ayyuka sai da abin da suka kasance suna aikatawa. Ai fala yujza illa bimisliha, ba a sakan ka musu sai da misalin abin da suka aikata. Shi yasa a hadisin manzon Allah wanda Bukhari da Muslim sun fitar da shi yake cewa inna Allah katabal hasanati was sayyi'ati, Allah ya rubuta kyawawan ayyuka, ya rubuta munanan ayyuka. Ke thumma bayyana zalika, sannan sai ya bayyana wannan. Faman hamma bi hasanatin falam ya'malha katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila. Duk wanda ya niyyar aikata kyakkyawan aiki amma bai samu damar aikatawa ba, Allah zai rubuta masa wannan niyyar a gurinsa da mai hasanatan kamila, da wani kyakkyawan aiki cikakki. Fa in hamma biha, idan kuma yi yunkurin aikatawa, fa amilaha, sai ya aikata, to katabaha Allahu lahu indahu ashara hasanatin ila 700 dhi'fin ila ad'afin kathira. Allah zai rubuta masa shi a gurinsa wato hasana guda 10, kyakkyawan aiki guda 10, har zuwa 700, har zuwa linkin balinkin mai yawa. To man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kataba Allahu lahu indahu hasanatan kamila. Duk wanda ya niyyar aikata wani mummunan aiki a ransa sai bai aikata ba, ya ji tsoron Allah sai ya fasa, to Allah zai rubuta masa wannan niyyar da kyakkyawan aiki cikakke. Fa in hamma biha fa amilaha, in yayi niyyar aikata mummunan aiki, fa fa'alaha, kuma sai ya aikata, kataba Allahu lahu sayyi'atan wahida, to sai Allah ya rubuta masa ya aikata mummunan aiki guda ɗaya, ba za a linka masa ba, ba za a ƙara masa ba.
Ga adalcin Ubangiji, adalci irin na Ubangiji, sakamakon Ubangiji yana kai kawo ne tsakanin falala da adalci. Waɗanda suka aikata kyakkyawa, Allah ya ƙara musu hadda falalarsa. Wanda suka aikata mummuna kuma, Allah ya ba su sakamako, sakamako na adalci ba ƙari. Wannan shine sakayya irin ta Ubangiji subhanahu wataala. Sannan a cikin wannan ana nuna jaza'ul hasanati khairun minha bil kamiyya, sakamakon kyakkyawan aiki to yafi alkhairi fiye da ita kyakkyawan aikin da mutum ya aikata ta fuskar yawan adadi. Alhasanatu bi ashri amsalha, kyakkyawan aiki guda ɗaya ana linkawa mutum shi sau 10 har zuwa 700, har zuwa linkin balinkin. Sannan kuma sakamakon kyakkyawan aikin mutum ya fi alkhairi fiye da aikin bil kaifiya, hatta fuskar abin da ya shafi kaifiya. Domin abin nan jaza'ul hasanati da'imun, sakamakon wannan kyakkyawan aikin da za a bashi sakamako ne dawwamamme. Amma aikin fa aiki ne mai karewa da zarar mutum ya mutu. Ina fatan fahimta. Aikin da kake yi, sallah, azumi, zakka, aikin zai yanke da zaran kayi mai da zaran ka mutu, amma sakamakon zai dawwama ne har abada. Ma'ana idan Allah ya baka aljanna ta sababin wannan ayyukan da ka aikata, to mutum zai dawwama ne cikin aljannar har abada. To kaga wannan sai zama sakamakon Ubangiji khairun wato min amalil abdi bil kayfiyya, hatta ta ɓangaren kaifiya. Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ko kuna zabar rayuwar duniya ne, amma lahira ita tafi alkhairi kuma ita ce mafi wanzuwa. Sannan muna fahimtar cewa almadaru alal wato alal itiyani bil amal, abin da ake lura da shi shine ka zo da aiki. Abin lura shine ka je lahira da aikin, ba ka yi aiki ba. Ku lura da kyau, ku lura da kyau, cewa man ja'a bil hasanati falahu khairun minha, ko wa man ja'a bis sayyi'ati. Me ce? Bai ce man amila hasanatan ko man amila sayyi'atan ba, sai ce man ja'a biha, sai wanda ya zo lahira da aikin. Ashe abin dubawa shine zuwa da aikin, ba aikata aikin ba. Mutum zai aikata hasana, aiki mai kyau, amma ya aikata abubuwa da za su lalata aikin, ba zai je da shi lahira ba. In an duba kaga ya aikata amma bai je da shi ba. Ya yi sallah bai je da ita ba, ya yi azumi bai je da shi ba. Sakamakon ya yi aikin kuma ya aikata wani abin da ya lalata masa aikin. Akwai abubuwa da suke lalata aiki. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. Ku bi Allah da manzansa, kar ku lalata aikin ku. Ashe mutum zai yi aiki, aikin ya zo ya lalace. Shi yasa Allah ya yabi masu imani cewa ladina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila. Waɗanda suke so ne wanda suke aikata abin da suke aikatawa na aiki, amma zukatansu cike da tsoro. Aisha ta ce barayi da mazinata kenan da mashayin giya, ce a'a, su ne masu sallah da azumi da zakka, amma suna jin tsoron kar ya zo Allah bai karɓa ba, kar ya zo sun yi wani abu da Allah bai sa ya zama bai karɓi aikin ba. Domin idan ka yi sallah ba a aiko maka wani mesaji a salula a ce aikin nan an karɓa, ba ka da tabbas. Kai dai ka yi sallah, ka san ka yi, amma ba ka da tabbas an karɓa ko ba a karɓa ba. To idan an karɓa ɗin kuma ba ka da tabbacin za ka je lahira da shi ko ba za ka je ba, domin ka iya yin wani aiki da zai lalata maka wannan aiki. Sannan ta iya ka je lahira da aikin, sannan kuma ka je da bashi da yawa. Ka je lahira da aikin da ka aikata, an linka maka so 10, an linka maka so 700 ɗin, amma duk da haka ka zalunci wancan, ka zalunci wancan, ka zalunci wancan, ka ci amanar wancan, ka ci dukiyar wancan. Za a zo a yi layi a gabanka, Allah ya kiyaye. Ana kowa ana ɗibar ladan mutum gwargwadon abin da ya zalunce shi a duniya. Wanda ka zage shi a ɗibi lada, wanda ka yi annamimancinsa, wanda ka yi gibarsa a ɗiba, wanda ka ci dukiyarsa ba bisa haƙƙi ba a ɗiba a bashi, matarka da ka tauye mata haƙƙinta a bata nata, iyayenka da ta tauye musu haƙƙi suna ƙauye baka kulawa da su a ɗibi rabansu a basu. Kowa a lahira ba a yafewa, ba wanda yake yafe ma wani. Kowa a gama rabon haƙoƙin bayan Allah, wani sai ladan ya ƙare kaf, ga layin mutane ba su ƙare ba.
A yi ta ɗebo zunubansu ana loda masa, a yi ta ɗebo zunubansu gwargwadon abin da ya zalunce su ana ɗora masa. To kaga ƙarshe sai ya zama babban wanda zai shiga wuta. Wannan shine al-muflis, taɓaɓɓe, wanda ya fi kowa taɓewa a lahira. Allah ya kare mu. Ashe abin dubawa shine ka zo da kyakkyawan aikin, kuma kyakkyawan aikin ba tare da kana da bashi da za a kwashe a rabewa mutane ba. Sannan kuma hatta masu aikata munanan ayyuka, abin dubawa shine su je da shi lahira. Dan mutum zai aikata munanan ayyuka a karan farko, amma ƙarshen rayuwarsa ya tuba. Idan ya tuba a ƙarshen rayuwarsa, Allah ya karɓi tubansa, ya je lahira ba tare da wa'annan zunuban ba, kaga ba za a sakanka masa da abin da ya aikata ba na zunubi, saboda ya aikata zunubin kuma ya tuba, Allah ya karɓi tubansa. Da haka sai ya je lahira ba tare da wannan zunuban ba, sai zama Allah ya yafe masa saboda ya tuba, ya yi tuba mai kyau. Kenan abin dubawa shine zuwa da kyakkyawan aiki, haka kuma zuwa da mummunan aiki. To shine kisa yau mutum wannan sakamako da muka ambata. Sannan ana nuna mana cewa hatta a Makka ayyuka ba sa lunkuwa ta fuskar kammiya. Hatta a Makka in ka je kai aiki, kai zunubi a Makka, in kai aikin zunubi a Makka, ɓangaren aikin lada, in kai aikin lada a Makka ana ƙara maka duba da darajar gurin. An gane? Kai sallah a masallacin Ka'aba ya fi kai sallah su 100,000 a wani guri wanda ba nan ba. An gane ko? To amma idan ka yi aikin zunubi a Makka, ba a linka maka shi ta fuskar kammiya, a ce a linka maka shi ta fuskar yawan adadi. Daidai ɗin nan ne da Allah ya ce guda ɗaya kai to guda ɗaya za a saka maka, to haka za a saka, ba a ƙarawa. Ce tun da Makka ne to zunubi biyu za a rubuta maka, ka yi laifi guda ɗaya amma biyu za a rubuta. Ba a yin wannan ko a Makka ne, guda ɗaya za a rubuta. Sai dai ta fuskar kaifiya, zunubin zai fi tsanani ga wanda ya yi a Makka fiye da wanda ya yi a wani guri wanda ba can ba, Makka ko Madina, fiye da wani guri wanda ba can ba, ta fuskar kaifiya. Domin Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim. Duk wanda ya nufaci wani abu na ilhadi a Ka'aba, ya zo dai aikata wani abu na saba wa Allah, ko nufatar hakan yayi a zuciyarsa, Allah shi za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Wannan azabar ta fuskar kaifiya ne, ba ta fuskar kammiya ba. Asar da ake ruwaitowa daga Ibn Abbas yana cewa la uqimu fi baladin hasanatuhu ka sayyi'atihi, ni ba zan zauna a garin da ladansa kamar zunubinsa ba. Ya nuna cewa a Makka, inda asar din ya tabbata, ya nuna cewa yanda in ka yi aikin lada a Makka za a linka maka, to haka in ka yi aikin zunubi a Makka za a linka maka. To sai dai asar din bai inganta ba zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Da haka wannan ya nuna ba a linka maka zunubin ta fuskar adadi, amma ta fuskar kaifiyar salon azabar za ta bambanta daga azabar wanda za a yi masa azaba saboda ya yi laifi a Makka ko Madina, daga azabar wanda ya yi irin wannan laifin amma ba a Makka ko Madina ba. Ta fuskar kaifiya za a wato azabarsa za ta fi tsanani, amma ta fuskar kammiya ba za a ƙara ba, saboda wannan alkawari da Allah ya ce man ja'a bis sayyi'ati fala yujza alladhina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malun. Nan ba a khassa sai aka ce banda Makka ba, banda Madina. Wannan ya shafi ko ina ta fuskar yawan adadi, amma ta fuskar kaifiyar azabar yana yakan bambanta tsakanin wanda ya yi laifi a harami da kuma wanda ya yi laifi a gurin da ba harami ba. Allah ta'ala ya ce inna alladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Ce lallai wannan da ya farlanta alqur'ani akanka, farada alayka alqur'ana, malai ce ai anzala alayka alqur'ana ya rasulullah, wannan da ya saukar maka da alqur'ani ya manzon Allah. Wasu malamai suka ce farada a nan ma'anansa farada alayka tilawatahu wa tablighahu wal amala bihi. Wannan da ya farlanta maka wato tilawar alkur'ani, ya farlanta maka isar da saƙonsa, ya farlanta maka aiki da shi. Me yasa suka fassara da wannan? Suka ce kalmar alfardu da Larabci tana zuwa da ma'anan ilzami, wannan da ya lazimta maka. Farada ay lazama, Yana zuwa da wannan ma'ana. Ana zuwa da kalmar farada da Larabci tana nufin abin da aka wajabta, shi yasa ake ce abu kaza farilla ne, ma'ana daga farada ne. Amma a Larabci ba a samun kalmar farada tana zuwa da ma'anan anzala. An gane? Ba ta zuwa da wannan ma'anan a Larabci. Ka fassara farada da anzala. Innal ladhi farada alayka alquran, kace innal ladhi anzala alayka alquran, ya saba da ka'idar Larabci. Hatta a waƙe-waƙen jahiliya ba a samun inda suke fassara farada da anzala. Ba sa fassara al-fardu bil inzal, suna fassara shi ne bil ilzam, lazumtawa. Shi yasa in ka zo fassarawa ka ce innal ladhi farada alayka alqur'ana ay farada alayka tilawatahu wa tablighahu wal amala bihi laraduka ila ma'ad. Wannan zai fi fassaran, zai fi kyau fiye da fassarar da malam ya kawo anan, ai anzala alayka alquran. Ina fata an fahimta. Kenan lalle wannan da ya saukar maka da alqur'ani, sannan ya farlanta maka karanta shi da isar da saƙonsa da aiki da shi, laraduka ila ma'ad, zai mai da kai zuwa ma'ad. Ma'ad ɗin nan malamai su yi maganganu a kai. Ibn Abbas ya ce ma'anahu laraduka ila Makka, zai mai da kai zuwa garin Makka, ya'ani kama akhrajaka minha, kamar da ya fitar da kai daga Makka kai hijira, to zai mai da kai garinka na Makka. Ki wa hadha wa'dun min Allah ta'ala li rasulihi bi fathi Makka. Wannan alƙawali ne Allah yake wa manzansa cewa zai ci Makka da yaƙi, za a yi fathu Makka. Wa qala al-Hasan al-Basri ya ce innal ma'ana laradduka ila yawm al-qiyamah, zai mayar da kai zuwa ranar gobe kiyama. Wa qila ila al-janna, wasu kace laradduka ila al-janna, mana zai mayar da kai zuwa aljanna. Cewa zai mayar da kai zuwa aljanna ma an ruwaito shi daga shi Ibn Abbas din kansa. Sannan idan muka kalli ayar cewa Makkiya ce, sai zama wannan tafsirin zai fi kusa, cewa zai mayar da kai zuwa aljanna zai fi kusa. Duk da a lokacin da muka zo farkon tafsiri, in ba manta ba, mai tafsirin yana cewa ayoyin wannan ayar ko ayar Makkiya ce, amma sai ce ayar innal ladhi farada alayka alqur'ana madaniya ce. To wannan dalilin ne yasa suka ce madaniya ce, cewa Allah ya masa alkawari zai mai da shi Makka, domin inda a Makka ta sauka ba za a ce laraduka ila Makka ba, tunda ai a Makkan yake. In a Makka ta sauka, wannan da ya saukar maka da alkur'ani to zai dawo da kai garin Makka, to ai yana cikin ta ba bai fita ba. Kaga ba zai yiwu a ce yana cikin Makka kuma a ce za a dawo da shi Makka ba. Kenan wannan yana nuna bayan ya fita ya barta ne, ya yi hijira lokacin da Allah ya masa alkawari. Shi yasa suka ce ayar ta sauka a Juhfa lokacin da manzo Allah ya hijira za shi Madina, yana kan hanya ya kai Juhfa a lokacin ayar ta sauka. Kenan sai zo zai mayar da kai Makka, ana nufin fathu Makka. In kuma mun fassara zai mayar da kai lahira, zai mayar da kai aljanna domin a sakan ka maka da aikin da kai. Allah zai tambaye ka, ka isar da sako ko baka isar ba. In kuma mun ɗauke shi a matsayin zai mayar da kai Makka, laraduka ila ma'ad, ma'ana zai mayar da kai garin Makka, sai ya zama wannan ana bayar da labari ne ga wani dalili ne daga cikin dalilan annabtar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya masa alkawarin zai koma Makka ya ci Makka da yaƙi, kuma gashi alkawarin ya tabbata. Sai zama wannan wani dalili ne da yake nuna tabbatar da annabtar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ba da labarin abu kuma gashi ya faru. Innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ala ma'ad. Za mu zo da ƙarin bayani akan wannan ayar, sannan mu ci gaba daga inda muka tsaya. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.